Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai yawan ni'ima da bayinsa, wanda ya ni'imtar da mu wannan lokaci mai tsada a rayuwar musulmi na duniya gabaki ɗaya. Yan uwa masu girma, mu sani ya daga cikin mafi girman ko abin da yake bambanta idin musulmi da waɗansu idi duka da taruka wanda ba na musulunci ba. Shi idi na musulmi wani abu ne wanda shari'a ce ta shari'anta shi saboda wata hikima daga Allah subhanahu wataala da waɗansu manufofi. Ya daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala da manufa akan yin idi ga musulmi shine girmama wato ibada ko kuma girmama Ubangiji subhanahu wataala, sannan da sanya farin ciki da murna da annashawa a cikin zukatan masu imani. Yan uwa masu girma, yan uwa imani, yana daga cikin abin da ya kamata mu aiwata a cikin waɗannan lokuta masu tsada, sanya farin ciki da murna a cikin zukatan yan uwan musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Arfa da ranar yanka da kuma wuni guda uku na bayan ranar yanka, wannan ranaku ne na sallah a gare mu musulmi. Amma mu sani cewa sallah ga musulmi ba shine irin abubuwan da matasanmu suke a yau ba, na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da waɗansu zuwa gurare na picnic da sauransu. Wannan ba shine sallah ba. Wannan al'ada ce wanda suke ta maguzawa da marasa addinin musulunci. Su waɗannan ranaku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranaku ne ayyamu tashrik, ranakun nan guda uku na bayan sallar idi, ranaku ne na cin abinci da shan abin sha da yawan ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba ranaku ne na ainihin saɓan Allah ba. Ya ku musulmi, mu yi farin ciki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imtar da mu na wannan lokaci mai albarka, sannan a cikin farin cikin mu aiwatar abin da addininmu ya umarne mu da shi. Kenan farin ciki ba shi ne wa aikata abin da muka dama ba. Murnar sallah ba shi ne mutum ya aikata abin da ya ga dama ba, ka aikata abin da yake da alaka da addininka na musulunci. Wannan shine farin ciki, shine murna, shine kuma abin da ya dace kowane musulmi ya aikata a cikin wannan lokaci mai albarka. Yan uwa masu girma, yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya yi alfahari da shi, ya yi murna, ya ji daɗi, shine farin ciki da wannan rana ta idi da murna, da an ganka a ga fuskar ka sake kana jin daɗi, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi, da sun gamu da juna suna rungumar juna, suna gaisa da juna, suna ma juna addu'a: taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku. Wannan shine karantarwar sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, mu sani cewa yana daga cikin abin da yake sunna wanda take mai ƙarfi a wannan rana da kuma ranaku guda uku za su zo, shine yankan layya. Kamar da malamai ko kuma mafi rinjayen malaman fiqh sun ɗauke ta a matsayin sunna wanda take mai ƙarfi. Waɗansu malamai kuma sun ce wajiba ce ita layya, ko a ce wajibi daga dukkan wanda Allah ya horewa ya yanka layya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da halin yanka layya ko bai yanka layya ba, to kai ya kusanci masallatan mu ma. Wannan ke nuna wajibcinta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yanka layyar shi kafin sallar idi, ya sake mayar da ita a gurbinta. Wannan yasa malamai suke cewa kenan tun daga har an ce arama ta tana daga cikin wajibi ga wanda Allah ya horewa. Da haka yana daga cikin babban aiki wanda yake mafi falala a yau shine yankan layya. Mu yi ƙoƙari mu yanka layyar mu da hannayenmu idan mutum yana da iko. Kar ka sanya wani ka yanka da hannunka, shine yafi dacewa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma baka da ikon yankawa ko kuma baka da dama ko baka nan, sai ka umarni wani ya yanka maka. Abu na biyu shine mu ciyar da mutane wannan yankan da muka yi na layya. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya horewa layya, to kai ya mance da akwai talakawa da ba su da shi, akwai kuma miskinai wanda ba su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummar nan rabo ga naman layya a lokacin da mutane suke cikin buƙata. Wata shekara a garin Madina ana cikin yunwa da rashi, Annabi ya zabarar da mutane su yi layya. Sannan sai ya ce duk wanda ya yanka layya kan naman layya ya wuce kwana 3, dan akwai masu buƙata. Shekara mai zuwa mutane sun samu wadata, sai manzo Allah ya ce mutum yana iya yanka layyar shi, yayi sadaka, yayi kyauta har ya aje. Idan ashe ita layya akwai manufa ta ciyar waɗanda ba su da shi. Haka idan Allah madaukakin sarki ya baka iko yanka layya, abin da aka so ka diba su waye wanda ba su da shi, ka ba su daga cikin wannan naman layya. Sannan Abin da ya kamata wajen yanka shine mutum ya yanka da kansa, kamar yadda muka ce, ka ambaci Allah madaukakin sarki, ka yi kabbara, ka ainihin yanka ragonka. Ya daga cikin laduban da ya kamata mu kiyaye, yan uwa, wajen yanka. Idan ka zo wajen yanka, ɓoye wuka ake, sannan ba a wasa wuka a gaban abin da zaka yanka. Ka san wani kawai shi kenan ya zo sai zanyo wuka kawai riƙa bin gaban dabbobin yana wucewa. Wannan ya saba ma sunna. Wuka ɓoye ta ake yi, sannan ba a wasa ta a gaban abin da za a yanka. Sannan idan za a yanka dabba, to wanda za ta biyo bayanta ba za a kata gaban wanda za a yanka ba, sai an gama yankan wannan an janye ta ko a kawo can. Kana zo a tara dabbobi a riƙa kama su ana yankawa, wannan ya saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda addinin musulunci addini ne na tausayawa. Ya daga cikin ayyukan da ya kamata mu kula da shi a irin waɗannan lokuta, kwanakai guda uku da bayan layya, shine sadar da zumunta. Umarni na Allah madaukakin sarki zuwa ga bayansa sadar da zumunci, koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce shi ar-rahim ne, shi mai jin kai ne, sannan kuma aka ambaci zumunta da rahim. Allah ya ce na tsaga wani yanki na sunana na dangana da ita, saboda duk wanda ya sadar da zumunta Allah yana sadar da shi da rahama, wanda yanke zumunci Allah yana yanke masa. Sannan zumunci bai tsaya kan danginka kaɗai ba, da kyautar da zaka yi ta naman layya ba sai ƴan uwanka ba, a'a, za ka yi kyauta, za ka yi zumunta ga dukkan musulmi ne, za ka yi ziyara ga dukkan musulmi, za ka saki fuska ga dukkan musulmi. Ya kamata ga duk wanda Allah ya horewa layya da wadata a wannan lokuta masu albarka, kar ya mance da wanda Allah madaukakin sarki ya jarabe su da talauci. Akwai talakawa, akwai marayu wanda ba su da shi, mu taimake su da abincin, mu taimake su da naman layya, ke har da ma kayan sawa. Saboda yana daga cikin abin da ake farantawa marayu rai, ɗinka musu kayan sawa. Ba zan manta ba, wani bawan Allah, yaro ne maraya, ya sayo kaya masu kyau daga cikin irin kayan da wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulunci suke rabawa marayu. Sai wani mai uba ya gaishe ce, ina ka samu wannan kayan? Sai ya ce ai ƙungiyar musulunci ta sunna ta raba mana saboda muna marayu. Yace wanne ne maraya? Yace wanda uban shi ya mutu. Yaro ya shiru, ce to ni ma Allah sa ubana ya mutu kafin baɗi. Saboda baban nashi ba shi da hali, bai mushi ba, ya ga wannan maraya an mushi. Abin nufi a nan gurin kenan ba wai sai maraya ba, wanda yake da uban ma kai kana da hali, in ka dinka ka ƴaƴanka ka su ma ka dinka musu. Ya daga cikin abin da yake faranta rai ga yaro ƙarami, ke har ma babba ya ga ya sa kayan sallah sabbi. To zaka kenan mu taimaka wa ƴan uwan wanda ba su da shi da kayan sallah, da kuɗaɗe, da abinci, da abin layya, da marayu, da wanda suke ba su da shi amma kuma sun ɓoye kansu, idan ka gane ka taimaka musu da shi. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa waɗannan ranaku ranaku ne na ambaton Allah, kar mu gafala. Tun daga yanzu bayan kowace sallah za mu riƙa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai kai wannan ko sau uku. An ce ka iya sulusi, ka iya abin da shafa'i. Kenan kana iya biyu, kana iya sau uku, kana iya hasaba da haka nan bayan kowace sallah. Sannan a cikin sauran lokuta mu riƙa ambaton Ubangiji subhanahu wataala. Da haka yan uwa masu girma, mu gode wa Allah akan ni'imomin da ya mana na musulunci. Dan babu ni'ima mafi girma saboda ni'imar Islam. Sheikhul Islam yake cewa idan zaka tunatar da mutane ni'ima, na farko ka tunatar da su ni'imar Islam, ba wata ni'ima mafi girma kamar ta. Shi yasa ranar da Allah ya saukar da wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ce wa atmamtu alaykum ni'imati, yau na cika muku addinin ku. Sai Allah ya ce na kammala muku addini, sai ce to na cika muku ni'ima ta, saboda babu wata ni'ima sama da ni'imar Islam. Shi yasa ƴan uwa mu gode wa Allah akan wannan babban ni'ima. Sannan mu yi riko da kyawawan ɗabi'un da musulunci ya umarne mu da su. Daga cikinsu akwai haƙuri, akwai gaskiya, akwai amana, akwai adalci, akwai jin kunya, akwai kamewa, akwai kyautatawa da sadar da zumunta da yin sauƙi ga juna, ma'ana kar mu ga tsanantawa junanmu. Sannan mu kaura cewa duk abin da Allah ya hana mu, irin su hasada da hikidi da gulma da dukkan waɗansu abubuwan da suka saba ma Allah. Idan mun yi haka, Allah madaukakin sarki zai taimake mu duniyar mu da lahira. Allahumma izzil islam wal muslimin, Allahumma izzil islam wal muslimin, wa zil shirka wal mushrikin, wa damir a'daika wa da'ana wa da'a din. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah ɗauka addinin musulunci da musulmi. Allah ka saukar da albarka da alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare ƙasar mu da sharrin makiya. Allah ta'ala ka saukar mu da lahiya da albarka da mana mai albarka. Allah ka taimaki yawan musulmi na Palestine da sauran ƙasashen da ake cutar da su. Mahajjatan mu Allah ka sa su kare aikin hajji sabko lafiya. Allah ka ba addu'o'in su, kuma Allah ka ba mana ibadan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.